بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. A ajiya idan ba mu manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya azabtar da Kibdawa, mutanen Fir'auna, da azaba nau'i kala daban-daban. Fa arsalna almala wadda fadi'a waddama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Da ambaliyar ruwa da iska, ruwa na shigowa har cikin ɗakunan matansu. Kwana 7 ba zama, ba kishingida, ba kwanciya, sai dai mutum ya tsaya a tsaye, in yana da 'ya'ya ya ɗaga su a kafaɗa, in ya ajiye su ruwa zai kashe su. Dabbobi suka mutu, dukiyoyi suka halaka. Aka yi kwana 7 a haka, kowa a tsaye da shi da matarsa. Sai suka dawo wurin Annabi Musa suka ce, ya Musa, kulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rizza la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Sai da aka yi wata guda, kwana 30, suka ji shiru, ba wata masifa, ba annoba, ba kwalara, ba bala'i. Sai suka ce, mahamata tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Duk ƙoƙarin da za ka yi, wallahi ba mu'jiza ba, ka kawo wata sanda wai tana zama macijiya, ka sa wani hannu a aljihu ka fito da shi ya zama kamar ka sauko da Allah ma ba za mu imani. Duk abin da za ka yi ba za mu yi imani ba. To, fa arsalna alaihimul jarada, sai aka turo fari suka cinye amfanin gona, ba su yi imani ba. Kwana 30, wata guda suna cikin kwanciyar hankali, ba su yi imani ba. Fa arsalna alaihimul ummala, sai aka turo musu kaska masu shan jini, ba su yi imani ba. Fa arsalna alaihimul ummala wadda fadi'a, aka turo a kwaɗi. Kwaɗi suka zo suka cika gidaje, cikin ɗakuna, cikin tukwane, kula, kwano, ko ina makwanci. Sai ka ga kwaɗo ya zo ya hau kan mutum, ya hau kafaɗa, ya hau wuya. Sai kawai ka ga wani kuma ya tsaya a goshi kawai ya yi yana jira ka buɗe baki ya shige. Kwaɗi. Sai da aka yi kwana 7 ba wanda yake magana da matarsa, sai dai ba dama kai magana da matarka, ba dama kai magana da 'ya'yanka, in ka buɗe baki kwado ne shige. Suka dawo wurin Annabi Musa suka ce, ya Musa, ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rizqa la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il. To Allah ya yi ba su imani ba. Fa arsalna alaihim dama, sai aka turo jini, komai na ruwa ya zama jini. Idan suka ɗebo ruwa za su sha sai ya zama jini, idan banu Isra'ila suka ɗeba za su sha sai ya zama ruwa. Sai Fir'auna ya ce, in sun san wata ba su san wata ba, mu za a gwada ma azaba, mu da muke da wayo iri daban-daban. Ya ce, kai, ina banu Isra'ila, ko tun da idan kun zo shan ruwa baya zama jini, to zan haɗa ku da mutanen mu Kibdawa. Idan kuka ɗebo ruwa a guga inda kuke sa baki kuke sha, to Kibdawa ma su sha daga wurin. Banu Isra'ila suka ce, to ranka ya daɗe, ai ba damuwa. Idan aka saka guga a rijiya aka ɗebo ruwa, Isra'ili zai sa baki yana tsotsar ruwa, idan bakin da ya sa baki ya tsotsa sai ya tsotso jini. Sai Fir'auna ya ce, ba damuwa, mun san wata dabara. Ya ce, kai, a Isra'ila ku zo, banu Isra'ila ku.
Ku ɗebi ruwan a baki, sai bakin ɗebi da baki, sai ku zuƙa masa da baki. Wai Allah za yi wa wayo. Allah ya ce mu je zuwa, mu je zuwa, za ka gane kai Allah horon ku ne, ne na gaskiya. Shi kenan idan aka zo bakin ɗe ba Isra'ili ya ɗebo ruwa a baki zai zuba masa, da ya zuba ya gunsa sai ya koma jini. Har shi kansa ma Fir'aunan ya yi dabara ya sa aka kawo masa ganyayen itaciya, ya tara ganyaye, ya tattauna, ya tattauna, ya tattauna, wai tun da ruwa ya ƙi shawuwa, to ai ganye yana da ruwa, bari mu sha na ganye. Bai san ganyen ma na Allah ba ne. Sai da ya tattauna, ya tattauna, ruwan ganye ya taru, zai zuka sai zama jini. To duk da haka ba su yi imani ba. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗannan mutane fa ba za su taɓa yin imani ba, dama sun faɗa, amma mata tuna bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Wasu duk wannan abin da ake ma ba sa ganin sa a matsayin aya ko kuma mu'jiza, su ganin sa suke a matsayin rufa'ido ko su daban. Dama idan Allah ta'ala bai nufin bawa da rahama haka ne, in aka turo annabi sai su riƙa gani kamar bokanci ne ko sihiri. Haka nan wali, duk abin da wali zai sa shi asiri. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fanta kamna minhu, sai muka danke su danki da hannu irin na azaba. Fanta kama Allah minhum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabtar da su dame fa agarqnahum fil yammi, sai muka dilmiyar da su a cikin Bahar Maliya, cikin tekun gishiri. Fil bahril milhi, a cikin tekun gishiri, bi annahum, domin cewa su, bi sababi annahum, dalilin da yasa muka azabtar da su shine cewa su kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata da ayat marafkana daga barin amfani da abin da suka gani na daga ayoyinmu, sun kawar da kai, sun gani suka yi kamar ba su gani ba. La ya tadabbaruna, ba sa tunani a cikin waɗannan ayoyi. To daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Musa, ka ga Fir'aunan nan ba zai taɓa yin imani ba. Ka shirya da kai da jama'ar ka cikin dare, kar ku yayata, kar ku bari kowa ya sani, ku fita da daddare da kai da mutanenka. Zan turo mala'ika Jibrilu a daren ya shiga gidajen ƙibɗawa mutanen Fir'auna, ya yanka a kowane gida, ya yanka mace budurwa. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo gidan Fir'auna aka fara, aka zo gidan Hamana aka yi, aka tafi gidajen 'yan majalisu, manyan 'yan fadar sarki, majalisar sarki, aka yayyanka kowane gida, sai a zaɓi budurwa wadda ubanta yake so sai a yanka ta. Mala'ika Jibrilu ka san ya iya irin wannan abubuwa, Allah ya iya. Baka ji ba a baya idan Allah ya ce a yi aka ƙi, sai Allah ya ce Jibrilu tura musu hadari mai sanyi. In ya tura hadari, hadari ya zama rumfa mai sanyi, aka taru ana jin daɗi, sai ya ce to Jibrilu, mun zuba fetur a cikin hadarin, kunna wuta ka watsa musu. Allah kuwa sai Jibrilu ya je kunna wuta kawai sai sake shi, sai kowa ya ƙone a tsugune. Kuma har yanzu fa ana haka, amma yanzu ba irin na da ba ne. Idan mutum yana inkarin halayen waliyai, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa Jibrilu ya tofi a cikin gidansa. In ya tofi, dukkan ƴaƴansa ba za a samu nagari ba ko ɗaya. Su waliyai abin da Allah yake musu kenan, su ba halakar da mutane ake. In ka taɓa waliyi to ƴaƴanka ba za a samu malami ba, sai su kan gari kai kai su shiryu. Allah ya ce ban yarda ba, na turo shiryayye, ka ce ba mutumin kirki ba ne, to ƴaƴanka ba za a samu mutumin kirki ba a cikin su ko ɗaya. To Allah tabaraka wa ta'ala amara Allah Musa, ya umarci annabi Musa an yasriya bi bani Isra'ila, ya fita tsakar dare da shi da al'ummarsa banu Isra'ila. Fasara bihim, sai ya fita da su tsakar dare, wa hum 600,000 wa 70,000. Banu Isra'ila jama'ar annabi Musa su 670,000 mutum 670,000 shi ne adadinsu. Falan ma kharaju, a lokacin da suka fita daga garin Misra, da khala Jibril kulla baitin, sai mala'ika Jibril ya shiga kowane gida min buyutil qibti, daga gidajen Kibdawa, wa zabaha fihi jariyatan, ya yanka yarinya karama budurwa. Kun san dalilin da yasa aka ce a yanka? Ko ba gane ba? Wani zai ce to ya haka kawai sai a yanka musu yan mata ba su komai ba. Wato idan ba a yanka ba, in gari ya waye, Fir'auna zai gane cewa Annabi Musa ya fita da shi da jama'arsa, zai bi shi. To amma idan aka yayyanka kowane gida aka yanka budurwa, in gari ya waye to sai a shagaltu da jana'iza. Kamun a gama jana'iza Musa ya bace. Shi yasa ake so duk abin da zaka tsara ka bar wa Allah ya maka. In Allah ya tsara maka komai naka to zai tafi daidai yadda ya kamata. To sai mala'ika Jibrilu ya je ya yanka ‘yan mata a cikin ƙabilar Kibdawa. Falan ma asbahu, da gari ya waye, ishtagalu bi dafni amwatihim, sai suka shagaltu da binne gawarwakinsu, hattar tafi annaharu, har sai da rana ta ɗaga, ba su gama ba. Fata ammalu, sai suka lura bayan an gama jana'iza an gama binne gawawwaki, falam yajidu isra'iliyan min bayni, ba su ga ba isra'ili a cikin su ba ko ɗaya. A sai suka fara tambaya, wai ina Musa ne bai zo yayi ta'aziyya ba? Kai wai ina wani, wai ina wani? Sai a ce ai duk bani Isra'ila ma ba a gan su ba. Sai Fir'auna ya ce su suka yanka mana yara, su suka yanka mana yara suka gudu. Kaga mugu ko ya yanka 'ya'yan banu Isra'ila 110,000, jarirai kawai, jariri ɗaiɗai 110,000 ya yanka. Amma kaga yanzu an ɗan yanka musu baya ɗaiɗai, hankali ya tashi. Faƙalu, sai suka ce hadasa amrun, wani al'amari ya faru, lam yabqa ahadun min bani Isra'ila, domin kuwa ba mu ga ko mutum ɗaya ba daga cikin jama'ar banu Isra'ila ma'ana a tare da mu. Fa nazara Fir'aun, sai sarki Fir'aun ya duba, fa izal amru kazalika, sai ya ga bai ga annabi Musa ba, bai ga jama'arsa ba, sai ya ce eh lallai wani abu ya faru, su suka yanka mana 'ya'ya suka gudu. Fa arsala fil madaini hashirin, sai Fir'auna ya aika cikin babban birnin garin Misra, ya ce a taro masa sadaukai sojoji mahaya su bi annabi Musa. Fa jama'a alfa alfin wa sab'ati wa sab'ami'ati alfin wa sab'ina alfan, sai aka je aka tara mutum 1,700,000, 1,700,000. Kaga yan kan kawai sun fi adadin sa annabi Musa. Annabi Musa mutum 670,000, su ko mutum 1,700,770, 1,770,000 adadinsu. Kullum yarkabu jawadan, kowanne daga cikin mutanen Fir'auna ya hau ingarman doki, kumitan ya sha kayan ado da kwalliya. Kullum kowanne ɗaya ka gani marakibuhum mutashabihatun, wato abun hawansu sun yi kama da juna. Yadda ka san irin yadda sarakuna suke yi wa fadawansu idan za a yi hawan sallah ko kuma idan za a yi maukibi lokacin farin cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ana yin ado, ai kwalliya, ai shiga iri ɗaya. To haka Fir'auna ya sa sojojinsa suka yi, aka yi kwalliya, aka yi ado, aka samu dawakai, manya-manyan dawakai ƙosassu, aka tasan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, suka bi shi. Fali haza, saboda haka ne ya kulu Fir'auna yake cewa inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Yace waye Musa kuma waye wani Haruna? Mutane tarkace kawai, ɗan tsiraru, ɗan kaɗan za su yi mana rashin kunya, mu bi su mu kama su mu haɗe. Marhaban, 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 marhaban ahlul Madina, marhaban bikum, marhaban bikum wa ahlan, masha Allah, marhaban bikum wa ahlan. To shikenan Fir'auna ya ce a bi su, domin ko ba su da yawa, mutane ne 'yan tsiraru tarkace, su ba shi wuri ba. Mutane ne 'yan kaɗan, ba su da yawa. Ƙala inna bani Isra'ila ƙalilu ne, ce su Yahudawa, mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila mutane ne 'yan kaɗan, 'yan tsiraru. Wahum 670,000, domin kuwa mutum 600,000 ne kawai da saba'in. Kaga ko mutum 1,770,000, ai za su iya ce mutum 600,000 ɗan kaɗan. Walakin sai dai bin nisbati ila jaishihi hum qalilun. Idan aka ce maka mutum 600,000, ai za ka ce da yawa ko? Da yawa. Mutum 600,000 da yawa. To amma idan aka haɗa su da mutum 1,770,000, da yawa? Ɗan kaɗan. Shine a inna haula'i la shirzimatun qalilun. Fara kiba Fir'aunu, to daga nan sai mai martaba sarki Fir'auna sai ya hau ingarman doki, wa Hamanu wazirinsa shi ma Hamanu shi ma ya hau ingarman doki, wa junuduhu da 'yan majalisa da sojoji rindina-rindina suka hau ingarman dawakai, wa aradu darka Musa. Suka ji Annabi Musa suna so su riske shi su kama shi. To Annabi Musa shi kuma ya yi tsari mai kyau, domin da za a tafi sai ya ce Yushau ya shiga gaba, Kalibu ya tsaya a baya. Yushau da Kalibu su ne samari muminai a cikin almajiran Annabi Musa. Shi yasa lokacin da za a je ganawa da Allah, Allah ya ce a je da mutum 70. Aka zaɓa, aka zaɓa, dattijai ba su kai adadi ba. Annabi Musa ce a Ubangiji, jama'an nawa gaba ɗaya dattijan da ya kamata in zo da su mu gana da kai ba su kai 70 ba. Sai ce a duba ko cikin matasa a haɗa. Sai Annabi Musa ya zaɓo cikin matasa, ya zaɓi Yushau, ya zaɓi Kalibu. To da aka zo lissafi kuma sai aka ga ai 70 ɗin ya ƙaru da mutum biyu. Sai Annabi Musa ya ji nauyi ya ce wane da wane ku fita. Sai ce jama'a, adadinmu ya wuce yadda Allah ya ce in je da ku, mutum biyu sun ƙaru. Da Allah a cikinku su wane ne za su yi haƙuri su jira, amma duk abin da muka je muka samu na sirrin ganawa da Allah su ma suna ciki. Nalal munamin qad atani awwalan wa akhiran ya akhiran ya awwalan. Sai Yushau da Kalibu sai suka ce mu mun yadda, sai ba su je wurin ganawa da Allah ba. To kaga anan za ka gane ashe ba zuwa da farko ba ne gayatul murad. Ya iya yiwa wani ya zo daga baya ya samu abin da na farkon bai samu. Saboda dalili, Annabi Musa ya tafi da mutum 70 suka je suka gana da Allah. Shi kuma Yushau da Kalibu ba su je ba, amma bayan Annabi Musa ya yi wafati, Yushau ne ya zama annabi. Annabi Yushau kuma bai je wurin ganawa da Allah, amma gashi da ya haƙura Sai Annabi Musa ya bar masa asirin annabta. Shi yasa ba wajibi bane wai idan wali yana zaune sai ka zo gaban sa dole. A kai imani da shi daga nesa ma zaka karba abin da yake wurin shi. To waɗannan mutane guda biyu da Yushau da Kalibu, saboda imaninsu sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya sa Yushau ya zama a gaba, Kalibu kuma ya zama a baya. Shi Yushau yana kula da gaba inda aka dosa, Kalibu yana lura da baya, shi kuma Annabi Musa alaihi salam yana zirga zirga. Dan sayyidul qaumi khadimuhum, ya kai ya komo, ya kai ya komo, yana duba wani hali ake ciki. Haka aka tsara tafiyar. Shine wa kana Yusha'u bin Nun, annabi Yusha'u dan Nun ala muqaddimatul jama'a, shi sai ya zama shine a gaban jama'ar Banu Isra'il. Qala li Musa, annabi Musa yana kaiwa yana komowa da yayo gaba, sai Yusha'u ya ce wa annabi Musa alayhi salam, wasanna ila barin la yanfa'u fihi illa suhur. Ya ce annabin Allah, ƙaryar mu ta ƙare. Ya ce ai mu ba ma ƙarya balle ta ƙare, mu gaskiya muke, gaskiya kuma ba ta ƙarewa. Faɗin me kake so ka faɗi? Ya ce wallahi mun zo bakin teku, ba hanya sai dai a koma. Idan kuma muka ce za mu hau kwale-kwale ba zai yiwu ba, dawakai ba za su iya shiga ruwan nan ba, raƙuma ba za su iya shiga ba, balle jakuna. Jirgin ruwa ko sai babba don mu 600,000, ga mata ga yara. Shi yasa na ce maka shi kenan. Annabi Musa ce ba komai, kar ka damu. Ya kai ya komo, da ya je can baya kuma sai shi kuma Kalibu wanda aka sa a can baya, shi kuma sai ya ce wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wa kana Kalibu fi mu'akhkharatil jaysh, shi Kalibu yana can ƙarshen wato ayari tawagar sojojin Annabi Musa alayhi salam. Qala lahu, sai ce wa Annabi Musa, adrakna fir'aunu bi junudin la qibala lana bihim. Annabin Allah, Fir'auna ya riga ya riske mu, dan ga kukan dawakansa na ina ji a baya. Saboda shiri yayi da ƙarfin tsiya ya fito. Saboda haka ga sunan sun kusa kamo mu, kuma sun taho da rundunar da ƙarfinmu ba zai iya taron ƙarfinsu ba, sojojinmu ba za su iya faɗa da sojojinsu ba. Kuma ka san Fir'auna ba a mai komai ba, ya yanka jariri 110,000. Wanda ya yanka jariri ne ya yanka babba sai ne. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam hankalinsa bai tashi ba, sai ce kalla, kai Yushau, kai Kalibu, ku bar gaya mu wannan magana, inna ma'i rabbi sai ya hadini. Ku bar gaya mu wannan magana, ni ba irin mutanen da ake gaya ma wannan bane, ban fito ba sai da izinin Allah. Hanyar da na kuma Allah ne ce in bi, in ba dan wahayi ba, ba abin da zai sa in gudu wa azzalimi irin Fir'auna sannan in biyo hanyar teku. Na san ba hanya, amma shi ya ce in biyo. Saboda na haka na san ya ba da hanya. A nan ne za ka gane matsayin annabinmu ya fi matsayin annabinsu sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi Musa alaihi salatu wasallam sai ce inna ma'i rabbi sai hadini, sai da ya faɗi ma'iyya sannan ya faɗi ubangiji. Inna ma'i rabbi sai hadini, cewa tare da ni, sai da ya gama iya tukuna sannan ce rabbi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inna Allah, sannan ma'ana inna ma'i sannan rabbi, maqamun Musa, maqamun annabi inna Allah sannan ma'ana. Kaga ko kuma annabi Musa shi bai sa jama'a shi ba sai ce inna ma'i, ni rabbi, tare da ni akwai ubangiji na. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum 600,000 ya ɗebo ba, mutum ɗaya kawai ya ɗauko, amma ya haɗa da shi inna Allah ma'ana.
Bai ce ma'i ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce lallai Musa, yadda ka gaskata cewa zan taimake ka, lallai ba zan kunyata ka ba kuwa. Fa amarahu Allah, sai Allah ya umarce shi an yadriba bi asahu al-bahr. Sai Allah ya ce masa, Musa, sandan nan da ka gada daga Adamu zuwa Shisu zuwa Idrisu zuwa Nuhu zuwa Ibrahimu zuwa Shu'aibu ta zo hannunka, daki ruwan da ita. Shikenan, fanfalakal baha, fanfalakal baha, sai ruwa ya tsage biyu yadda ka san dutse. Ga dai ruwa ana ganin ruwa ne, to amma ya tsage, ya bushe, ya kafe, kuma yana nan a matsayin ruwa. Allah ya sa mala'ika Jibril ya packaging nashi a glass. Ga ruwa na motsi amma ba zai taɓa kowa ba. Allah mala. Shikenan sai hankalin Banu Isra'ila ya kwanta. Wa kana lahum, to kaga a nan shine Shehu radiyallahu anhu ke cewa wai a'a ajabu haza am uyunun tafajjarat min al-kaffi kaffi al-hashimi wa suqu safwa am al-badru mashkukan am al-jaz'u sarikhan haninan lahu am sarhatun qad atat habwa. Wannan ne zai baka mamaki dan an daki teku da sanda teku ta dare, ko kuma dan an daki dutse da sanda dutse ya fidda idanuwar ruwa, ko wanda ya fidda ruwa daga tsakanin yan yatsu. Wanne ne zai baka mamaki? Ai an san alaƙar ruwa, an san alaƙar dutse da ruwa, amma ba a san alaƙar nama da ƙashi da jini da ɓargo da jijiya, ba a san alaƙar su da ruwa ba. An san alaƙar hannu da jini. Jini idan hannu ya fashe me yake fitowa? Jini. Amma sai ga ruwa yana fitowa daga yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kosar da runduna guda ta yaƙi, raƙuma suka sha, dawakai suka sha, aka ɗiba kuma aka tafi da shi. Sai Shehu ya ce karkaru ne idan ana kissanta maka kissar Annabi Musa, karkaru ne ka ce kai Musa akwai abun mamaki, a Annabi Muhammadu ne mai abun mamaki. Wa kana lahum 12 dariqan. Waɗannan a Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alayhi salam, dama Banu Isra'ila ƙabilu ne 12. To da aka daki ruwa da sanda sai hanyoyi suka tsage, hanya ɗaya har 12, kowace ƙabila ta bi hanyarta. Fata jawaza Banu Isra'ila, sai Banu Isra'ila suka shuɗe ta cikin ruwa, ruwa bai taɓa su ba. Waje a Fir'aun, can sai ga Fir'aun sarki mai martaba, wajen shuhu da shi da jama'arsa. Yana zuwa da ya kalla sai yi dariya. An ce ranka ya kake dariya? Shi ya san za mu zo, ba na gaya muku ba, inni ana rabbukum al'ala. Ya ce Musa yana wasa da mu ne, bai san mu ba, amma yau zai san mu. Saboda haka ruwa ya san muna tawowa ne, shi yasa kafin mu karaso ya dare. Saboda haka sai mu shiga. Sai Haman ya ce ranka ya daɗe, a ba a hankali ba. Ka ce kai wani ba a hankali ba. Ya ce ranka ya daɗe, ka tuna abubuwan da ya faru ba a baya. Musa ne ya saki sanda, sandan nan ta zama maciji, ranka ya daɗe, har da kai aka gudu. To kuma yanzu ya ruwa da kirwan nan da sanda, ruwa ya dare, sai ni karambani shiga. Sai ce kai ba komai. Ana ja'in ja kawai sai shedan ya zama tsoho, kawai sai hau jaki, kawai sai gashi yana tafiya tukub tukub. Me kuke jira? Me kuke jira? Za ka ce kamar ya sai ce ai shi ma ruwan ya san Ubangiji yana zuwa, shi ne ya dare. Sai mai martaba sarki ya ce to kaji ko kaji tsoho ma ya san, bai san shedan ba ne. Shedan ya zuga su, ya ta zuga su, aka shiga, sai da aka kai tsakiya, fa a garakna fil yammi, sai muka dilmiyar da su a tsakiyar teku. Bi annahum, dalilin da yasa muka dilmiyar da su, kazzabu bi ayatina, sun karyata da ayoyinmu, Wa kanu anha gafilina, sun kasance marabkana daga barin yin amfani da ita. Wa awrasna alqawm.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
وأورثنا القوم الذين كذبوا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل. طب Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga nan muka halakar da Fir'auna, wa aurasna muka gadar da masharikal ardi gabashin ƙasa wa magaribaha da kuma yammacinta gawa alƙauman lazina kanu yustad'afuna, muka gadar da ita ga mutanen da suka kasance a baya ana raunatar da su, ana yanka ‘ya'yansu, ana ‘ya'yansu maza a yanka, ‘ya'yansu mata a wanzar da su, su ne banu Isra'ila. Sai muka gadar musu da ƙasar Misra, muka gadar musu da ƙasar Sham. Misra gabashin ƙasa, Sham yammacin ƙasa. Sham ɗin nan ita ce allati barakna fiha. Sham ƙasa ce mai albarka, ƙasar annabawa, ƙasar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu warḍahu na biya ni a ƙarshen rayuwarsa ya so ya koma, har ya taɓa tattara kayan sama zai bar Fas, zai bar Fas zai koma Sham. Sai da waliyan duniya baki da har da wanda suka mutu duk suka tashi suka dinga roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi kar ka bar shi ya fita, in ya fita mu ma da muke kwance a kabari mun shiga ruwa, domin shi ke ba mu madadi. Manzo Allah ya ce masa kwance kaya ka zauna, nan za a yi maka kabari, laula qabaruha la kharibat diyaruha. Amma ba da haka ya so ya bar Fas ya koma ƙasar Sham, domin ita ce allati barakna fiha, ƙasa wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya mata yawan albarka. Akwai albarka mai yawa a cikin ƙasar Sham. Allah ya mata albarka da yabanya da wadatar abinci, shine bilma'i wa shajari, ga ruwa ga itatuwa iri daban-daban. In kan shiga Sham zaka ce nan ne aljannar duniya, saboda yadda Allah ya ƙawata ta, yadda ka san wani lambu na aljanna haka zaka iske ƙasar, itatuwa, ƙoramu iri-iri, da ka kalli ƙasar kawai da ido zaka san Allah ya yi wani abu a wurin. Sifatun lil ardi, wato allati barakna fiha ɗin nan sifa ne na ƙasar Sham. Wa hiya Shamu, wannan ƙasa ita ce Sham. Allah tabaraka ta'ala ya mallaka wa banu Isra'ila ita bayan mutuwar Fir'auna da kuma Amalikawa. Watan kalimatu rabbikal husni, kalmomin Ubangijinka kyawawa sun cika cif cif. Wahiya qawluhu wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi. Wato a nan akwai maganganu guda biyu. Akwai maganganu guda biyu akan watan kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Magana ta farko, malamai suka ce wato cikar kalmar Allah kyakkyawa akan banu Isra'ila ita ce alkawarin da ya musu na cewa zai halakar da maƙiyansu shine Fir'auna, zai halifantar da su a cikin ƙasar Misra. Shine asarar bukum an yuhlika aduwakum ko asirar bukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ya kusata kaɗan ya rage, Ubangijinku zai halakar da maƙiyinku Fir'auna, zai mai da ku mamaya khalifofi a cikin ƙasar Misra. To idan ya ba ku Misra, zai sa ido ya ga ko kuma me za ku yi, irin mulkin Fir'auna za ku yi na zalunci ko kuwa? Shine maganar da muka faɗi jiya.
Ko da yaushe 'yan PDP suna zagin 'yan APC, 'yan APC suna zagin 'yan PDP, 'yan PDP suna ɗaukar 'yan APC maƙiyansu, su ma 'yan ƙungiyar APC suna ɗaukar 'yan PDP maƙiyansu. To duk wanda Allah ya bashi mulki sai su ta yayatawa, ai azzalimi ne, ai mugu ne, ai kaza, sai su hure kunnen talakawa. To shi kuma Allah yana nan yana kallon su. Idan ɗan PDP yana mulki, ɗan APC ya zo ya ɓata shi, to ana nan sai Allah ya ɓace mulkin, sai ya ba ɗan PDP, sai ce to karɓa kai ma yi mu gani, yi mu gani kai ma. To haka nan idan ɗan PDP ne yake yi, ɗan APC ya zage shi, to ana nan sai Allah ya karɓa mulkin, sai ya ba su ma ɗan APC ɗin, sai ya ce to a sai rabbukum an yi hulika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'maluna. Ga mulkin nan mun ba ku, kuma ku yi magani. A baya kun ce wani bai iya ba, wani bai iya ba, wani bai iya ba, wani bai iya ba. To kuma yanzu gashi nan ku yi magani, ko kun iya, za ku yi adalci ko za ku yi zalunci? Dama siyasa ce ta sa kuke zagin su, ko kishin ƙasarku da kuma jama'ar ƙasarku. Shi yasa ba a ruɗewa akan maganganun 'yan siyasa su ta faɗin maganganu, ballantana wanda yake malami. Ba a so a ruɗe akan irin maganganunsu. Kai dai ka tsaya a makarantarka ko a masallacinka ko a zawiyarka, ka ci gaba da karantar da almajiranka. Kakka bari almajiranka su dinga tsoma baki a cikin harkokin 'yan siyasa. Ka gaya musu su yi ta addu'a kawai. Duk wanda ya zo wurinka kar ka ruɗe, kar kuma ka bari wani ya aiko ka ji. Kar ka haka. Rena addini ne ɗan duniya ya aiko ɗan lahira ya je wurin shi. Wannan rena addini. Ai ɗan duniya ne kamata ya nemo ɗan lahira, saboda lahira tana gaban duniya. Idan ɗan duniya bai buƙaci lahira ba, bai kamata ɗan lahira ya buƙaci ɗan duniya ba. To haka yana da kyau a lura da wannan. Duk zantuttukan da suke faɗi mafi yawanci siyasa ne, a cikin wane kaza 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 a ɓata shi. Kar a ruɗe akan wannan, a yi ta addu'a kawai. In ba haka ba sai kaga wannan ya hau mulkin, da ya sauka sai ka ce ai gara ma shi. Za ga abu ya lalace ba, amma za a ce wai gara shi. Yanzu a baya in muku manta ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka. Da Buhari ya hau ana ta murna, ana ta murna. Yanzu kuma sai ana cewa ai wai gara wancan. To yanzu kuma gashi nan ana ta murna, ana ta murna ko? To Allah ya sa kar a ce gara Buhari. Kar a dinga rudewa 'yan siyasa su dinga muni da mutane kamar abin kamar ƙwallo, a buga kucan, a buga kucan. Kuma har yanzu an kasa tunani a gano wai har yanzu Najeriya ta kasa samun gwani. A lura hatta shugabannin baya duk kashe su su Sardauna aka ce ba su iya ba, aka kashe su. Bayan su waɗanda suka hau su ma aka juya su aka ce ba su iya ba. Bayan su haka sun Murtala duk kashe su aka. Har aka kawo kansu Shagari, kansu Shagari su ma aka juya su aka ce ba su iya ba. Shi shugaban ƙasar ma ba abin da ya iya banda kwalliya, sai dai sa hula ya sa babban riga kawai shiga mota yana ɗago mutane. Aka dinga faɗi ba. Can sai Buhari ya aka ce ai ga aka ce wannan gari Shagari. Su baban gida suka juya shi su ma aka ce aka gara Buhari ma da su. Haka ake yi. To ya mutane za su zauna kamar dabbobi ba hankali? Kullum a ce gara wani, sai mutum ya zo ya yi mulki ya ƙare, kun yi kuka da shi, sai wasu sun zo sun hau sai a ce gara wancan da kuke kuka da shi kullum. Amma a kasa tsayawa a yi addu'a a tara hankali wuri guda, sai kawai a dinga yaudarar malamai, a dinga turo malamai kuɗi kawai su dinga surutai a masallatai. Kar mu yi wannan. Dale su kawai yan duniyar nan su ta harkokin su, mu ta addu'o'i. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu shugabannin adalai na gari. To haka yake. A wa suna ko? Allah tabaraka ta'ala ya matar da Fir'auna kuma ya gadar wa banu Isra'ila gadan ƙasan Misra, waɗanda a baya su ake raunatawa ana yanka ‘ya'yayensu.
maza, a raya ‘ya'yayensu mata. To shine a ƙarshe ce watan makkalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Magana ta farko, alkawarin da Allah ya musu shine zai halakar da makiyinsu Fir'auna, ya gadan musu da ƙasa, shine asira rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Alkawari na biyu, magana ta biyu kam akan wannan alkawari shine wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Allah tabaraka wa ta'ala ce muna nufi mu baiwa akan waɗanda aka raunata, su ne banu Isra'ila a cikin ƙasa, mu mai da su shugabanni, mu sa su zama su ne magada har zuwa ƙarshe. Ala bani Isra'il, wato kalmar Allah kyakkyawa ta cika a bisa bani Isra'il bima sabaru.
بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Bima sabaru ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah tabaraka ta'ala ya ce kun san dalilin da yasa Annabi Musa ya nasara, kun san abin da yasa banu Isra'ila suka yi nasara. Idan kuka gano dalilin da yasa suka yi nasara, to kuma in kun yi wannan abin za ku yi nasara a rayuwa. In kuka gano dalilin da yasa wato Annabi Musa yi nasara a da shi da mutanensa banu Isra'ila, to idan kuka riƙe wannan abu kuma za ku yi nasara a rayuwar. Menene abin? Bima sabaru, bima sabaru, sun ta haƙuri, an yi ta zaluntar su, an yi ta zaluntar su, amma sai suka yi haƙuri. To wannan haƙurin sai Allah tabaraka ta'ala sai ya gadan musu da ƙasa. Shine shi radiyallahu ta'ala anhu arba wa nabi ani ya ce rafa Allahu qauma Musa bi sababi ayyi khasla. Allah ya ɗaukaka mutanen Annabi Musa da wace ɗabi'a ne? Sai ce bi sabri, da haƙuri ne. Lam yakun bi ilmihim wala bi amalihim. Allah bai ce Allah ya ɗaukaka banu Isra'ila da iliminsu ba, bai ce kuma ya ɗaukaka su da ayyukansu ba, bal bima sabaru. Saboda ka mu dinga haƙuri, mu dinga haƙuri, Allah tabaraka ta'ala zai taimake mu. Wadan marna sai muka ruguza, a halakana muka halakar da makani sunan fir'aunu, abin da fir'aunu ya kasance yana ginawa na ahramat, wa qaumuhu da shi da jama'arsa, min al-imarati na daga wato gine-ginen benaye kamar irin gidajen su Hamana ke, wa ma kanu ya'rshuna, da kuma abin da suka kasance wato suna ɗaukakawa min al-abniyati na daga manya-manyan gine-gine. Wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. A wannan aya Allah yana haƙurƙurtar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sanyaya zuciyarsa ne, yana kissanta masa abin da ya faru, yadda ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, bayan an tseratar da Musa kuma da abin da mutanen Annabi Musa suka yi. Annabi Musa ya tafi munajati, yana dawowa sai ya ga mutanensa wato a sun zo wuciya bayan an tsallaka teku, Fir'auna ya halaka. Kawai ana tafiya Sai suka ga maguzawa suna bautawa saniya. Buɗan bakin mutanen Annabi Musa sai suka ce ya Musa da Allah na ilahan kama da hu aliha. Annabi Musa sai da ya zauna saboda mamaki. Shi yanzu waɗannan mutanen duk daɗewar da muka yi ina nuna musu Allah, su ba su ma fahimci komai ba. Yanzu ni ne za a ce wai ni ma in sassaƙa musu dodo su dinga bautawa. Ka san akwai takaici, mutum ya daɗe da kai bai ma fahimci inda ka dosa ba. Wai wani bafulatani ne dan uwana, duk shekara yana kawo shanu hadiyan maulidi ya kawo shehu musho malam Balaraba Gusau radiyallahu anhu, ko malam Murtala ne, shi malam Murtala. Shikenan wata shekara in ya kawo ba ruwan shi kawai ya kawo hadiya sai ya tafi. Shi malam Murtala ya masa addu'a, ya masa addu'a. Wata shekara sai ya ce masa to ka zauna ka ga maulidi mana. Sai ya ce ai haka ya ce ne, ka zauna ka kalla ka ga maulidi. Aka sa mai kujera a gaba, aka yi maulidi, aka yi yabo, aka karanta alkur'ani, aka yi abubuwa, aka faɗi darajojin annabi da halayensa. Da gari ya waye ya zo zai koma, ya zo a yi masa addu'a, sai shi malam Murtala ya ce masha Allah, ka ga ai gare da ka tsaya, ya kai ga maulidi. Ya ce wallahi a kan kalla wasa ya yi kyau. Shi duk wani abu da aka yi wasa aka yi kawai ya yi kyau. Ya shigo? Wai bayarabiya ce, wata bayarabiya alaja ta je maka ya kai sau 7, tana da kawa bahaushiya, tare suke zuwa aikin hajji. Wata rana suna tafiya a mota sai suka ga hangi coci, fasto yana ana ihu ana tafi. To ka san Hausa ba sa iya ganin abu su shiru. Sai hajjar ta cewa kawarta alaja, kai kin gansu wawaye kawai suna ta wahala, mahaukata suna ta hauka a coci. Sai ita bayarabiya sai ta ce mata aba ajiya ya yi kace suna wahala, wani ya san mai gaskiya. So bakwai ba tana zuwa haji, amma wai waye ya san mai gaskiya? A ajiya ya ne kace suna wahala, wani ya san mai gaskiya. To irin wannan abin da ya faru, Annabi Musa ya daɗe yana gaya wa mutanensa Allah, ya daɗe yana gaya musu Allah, kuma sun ga ayyuka, ayoyi da mu'jizozi a aikace, amma wai abun mamaki daga tsallaka teku babu daɗewa suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. To shine wajawazna, sai muka shuɗar a barna, wato muka ƙetarar da bani Isra'ila. Wajawazna bi bani Isra'ila, sai muka shuɗar, muka ƙetarar da jama'ar bani Isra'ila albahara, tekun da muka dilmiyar da Fir'auna a cikinsa. Ranar Ashura aka yi wannan, ranar Ashura shi yasa suke yin azumin Ashura banu Isra'ila saboda godiya ga Allah. Wannan shi yana daga cikin hujjojin yin maulidi. Allah ya ƙetarar da Annabi Musa teku, ya halakar da maƙiyinsa Fir'auna, saboda ka banu Isra'ila suke yin azumi don godiya. To mu ma muna yin maulidi saboda godiya an haifi shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa'atau wurin shigewa marru sai suka ci karo ala ƙaunin a bisa waɗansu gungu na jama'a maguzawa, ya kufuna sun kifu, ya ƙimuna sun tsayu ala asnamin lahum a bisa bautar wani gunki nasu, shine ala ibadati asnamin lahum, a bisa bautar wani gunki nasu, wato an ce saniya ne suka sassaka na azurfa suke bauta masa. Lamma falaka al-bahr, lamma falaka Allahu al-bahr, lokacin da Allah ta'ala ya tsaga wa Annabi Musa teku, libani Isra'ila ga mutanensa banu Isra'ila, wata jawazu suka shuɗe, marru bi qaumi, sai suka ci karo da waɗansu mutane maguzawa, ya abuduna al-asnam, suna bautawa gumaka. Ƙalu, wanda suka gani da kuma ce kai amma tir tir Allah kiyaye mu Kai ma waɗannan wa'azi su ba Allah. Wai da suka gani ƙalu sai suka ce ya Musa da Allah na ilahan. Amma dai wannan abin ya burge mu Musa, mu ma da ma ka ɗan yi mana wani ɗan gunki gunki haka mu ma. Ka ji ba? Sanaman na abudu, kai mana wani gunki mu ma mu dinga ɗan bauta mishi haka. Kama da hu, kamar yadda waɗannan maguzawa suke da nasu gunkin, kama da hu aliha, kamar yadda suke da dodo suna bauta masa. Ƙala, buɗan bakin Annabi Musa alaihi salam sai cewa banu Isra'ila innakum, amma dai ku ɗin nan ƙaumun waɗansu irin wawayen mutane ta jahaluna, jahilai, baƙaƙen jahilai wanda ba su san girman Allah, kuma jahilan da suka jahilci wajibin haƙƙin Allah a kansu. Shehu radiyallahu anhu ce mukafa a tuhum, abin da yasa Annabi Musa ya ce musu jahilai saboda sakamakon su lillahi ga Allah. Allah ya musu baiwa, ya halakar da maƙiyansu, ya gadar musu da ƙasa, ya tsaga musu teku, ya musu baiwa iri-iri, amma sakamakon su ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine lamma halaka aduwahum, bayan Allah ya halakar da maƙiyansu, wa falaka lahum bahra, ya tsaga musu teku, wa najjahum, ya kuɓutar da su, an yadlubu ilahan gairahu, wai su suka nemi wani Ubangiji ba shi ba kuma. Allah ya maka baiwa, ai ko mutum ne ya maka alheri sai kuma ka zo ka ƙi taimakonsa, ka je za ka taimaki wani kuma wani maki, ai yayi mamaki ya ce amma dai wannan mutum akwai butulu, in maka alheri kuma ka juya min ba, to balle Allah. Allah ya yi musu alheri iri daban. Kar mu ɗauka fa wai waɗannan ne kawai suke haka, mu ma muna yin haka. Da yawan mu Allah yana yi mana baiwa, amma sai ka ga ba Allah muke godewa ba, sai mu je muna gode wa waɗansu dodanni. Duk mutumin da ka aji cewa da shi ka dogara, da shi ka rataya, da shi kake kaza, wannan mutumin dodon ka ne. Ya sa sufaye ba su yadda wani mutum ya zauna a ransu ba. Har ina gaya wa ‘yan uwa nake cewa duk mutumin da kaga cewa idan bala'i ya zo ko talauci ko kunci shi zai fara faɗuwa a ranka, kar ka sa nan bai shi a wayanka, in ba haka ba zai karya maka gadar tauhidinka. Amma hakan bai yiwuwa sai kayan zikiri da yawa. Amma haka kawai kana so ka ci kaza, kana so ka ci gasasshen kifi, a ba za ka iya. Sai ka yi zikiri da yawa, ka yi zikiri da yawa, ka gane cewa Allah shi ne Allah. To sannan ne za ka ga ba za ka yi. Dan in ka aje wayar shi, duk sanda wani abu ya kamata wani ya taso maka wanda ya kamata ka gaya wa Allah, sai ka kira wayar shi. Kuma abin tausayi kai ta kira ki ɗauka. Shi ko Allah sau ɗaya za ka kira shi ya ɗauka. Kuma ya murna da ka kira shi, kuma ya baka, bayan ya baka kuma ya gode maka. In ba Allah ba zai ma kyauta ya gode maka. Mu ko mutane, aya akwai hadisul kursi da Allah yake cewa bawa kana da ban mamaki, ina maka magana ina rantsuwa amma kana cewa baka yadda ba. Allah fa yana ga bawa yana cewa bawa na zan ma kaza, kana cewa anya kuwa. Bawa na zan ma kaza, anya kuwa. Bawa na zan ma kaza, ce to rantsi. Allah kuma ya ce to na rantsi, na yi rantsi da girman zati na zan ma kaza, amma har yau ka yadda. Na maka rantsuwa cewa ni ina da komai, kuma ina son roƙo, kuma in an roƙe ni ina bayarwa, kuma na gaya maka bayina ba su da komai kuma ba sa son roƙo, in kuma kai sa'a suka baka sai sun ma gori, amma kan ki zuwa wuri na ka tafi wurin su. Haba bawa, ni ina da komai kuma ina son roƙo, kuma in na bayar in rufa ma asiri kuma in ma godiya. Bayina ba su da komai kuma ba sa son roƙo, in ka zo su hana ka kuma su yayata ka. Jiya jiya ne ya zo wuri na wani da abinci, wani ke ga bai da abinci, bai baka ba kuma ya faɗa. Ba gare ka tsaya ƙofar Allah ba. Saboda ka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi yani ya ce mukafa'atu lillahi lamma ahlaka aduwahum wa falaka lahum al-bahra wa najjahum an yatlubu ilahan ghayra ma ashadda hamaqatahu. Shehu ya ce kai, ban taba ganin wauta irin wautar waɗannan mutanen. Shehu mu ma ba mu taba gani ba. Mamakin tsananin wautar waɗannan mutane.
Matsaya ne wurin ko kuwa? Kala Musa, sai annabi Musa.
Matsaya.
To za mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya wutru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajiz ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-jiyasu li kulli khaifin wajali, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.